أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamu wannan lokaci ya ba mu ikon ganin wannan rana yau 26 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1438, wanda ya daidai da 16 ga watan tara na shekara 2017. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu alfarman sayyidina Rasulullah akan karatun littafin nan namu na babban malami Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda almajirinsa mai albarka ya ruwaito mana. Malam, za mu tashi a hadisi na gaba.
قال يحيى قال مالك.
To, ƙala Yahya ƙala Malikun ko?
نعم.
Ni a wannan nuskan nawa babu shi ne. Yahya ya faɗa ma Imamu Malik cewa Imamu Malik yana cewa sai dai illa an tara fi famiha najasa ko? Sai dai idan ya zamana a bakin magen nan, wancan magen, watan za a iya samun najasa. To inda najasa a bakinta, babu yanda za a yi in ta sanya bakinta a cikin ruwa a yi amfani da wannan ruwan domin yin sallah ko wani abu. Ina fatan an yin alola ko kuma wankan janaba. Ina fatan an fahimta. Amma in ba haka ba, manzo Allah ya tabbatar mana da cewa mage tana da tsarki, tsahira ce. To, sai mu je na gaba. Ma Imam Yahya yake cewa haddathni an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi an Yahya ibn Abd الرحمن بن Hatib أن عمر بن الخطاب خرج في ركب فيه عمرو بن العاص حتى وردوا حوضا، فقال عمرو بن العاص لصاحب الحوض: يا صاحب الحوض، هل ترد حوضك السباع؟ فقال عمر بن الخطاب: يا صاحب الحوض، لا تخبرنا، فإنا نرد على السباع وترد علينا. الله. Wannan hadisi ya Imamu Yahya bin Yahya, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓo daga Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga babban malamin nan nasa, shine Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id shi kuma ya ji daga malaminsa, shine Muhammad ibn Ibrahim bin al-Harith at-Taymi. Shi kuma ya karɓo daga malaminsa Yahya ibn Abdurrahman bin Hatib. Shi kuma ya ce Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya fita a cikin wasu jama'a, watan kharaja fi rakbin, ya fita a cikin wasu jama'a, a cikin wa'annan jama'an fihi Amr bin al-As, akwai babban sahabin Annabi Muhammad wanda ake ce mishi Amr dan As, hatta waradu hawdan, har inda suka zo wajen wani tafki. Faqala Amr bin al-As, sai shi Amr bin al-As ya ce li sahibil haud, ga wannan ma'abocin tafkin: ya sahibal haud, ya kai ma'abocin tafkin nan, hal taridu haudaka siba, shin dabbobi suna zuwa shan ruwa nan wajen naka, suna wucewa suna amfani da wannan tafkin? Faqala Umar bin Khattab, nan da nan sai Sayyidina Umar bin Khattab ya karɓa numfashinsa, ya ce: ya sahibal haud, la tukhbiruna, ya kai ma abocin wannan tafki, kada ma ka ba mu labari, ba ma san ci. Fa inna naridu ala siba, mun kasance mu ɗin nan muna amfani da abin da dabbobi irin waɗannan suka rage, wa taridu alaina, ita ma su ma dabbobin suna amfani da abin da muka rage. Wannan ma'anan hadisin kenan a kai tsaye haka. To, amma za mu koma yanda manhajinmu yake a karatun hadisi, domin mu fa'idanta da watan janibobi da dama na ilmin na karatun addinin musulunci. Wannan Babban malamin mu shine dai Yahya ibn Sa'id, Allah ya ƙara masa yarda. Ya karɓo hadisi daga Imam Malik. Imam Malik ganiyun an ta'rif. Idan ka so ka bayyana wane ne Imam Malik, sai ka ɓoye shi. Ina ba ta an fahimta. Shi kuma Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓo wannan hadisi nashi daga Yahya ibn Sa'id. Wane ne Yahya ibn Sa'id? Shine a Yahya ibn Sa'id al-Ansari, babban bijimin malamin nan shahararre, hujja akan hadisi, hujja akan fiqh, hujja akan komi a addinin musulunci. Shi kuma ya karɓo daga wane ne? Ya karɓo daga babban malamin nan nasa, shine Muhammad ibn Ibrahim, shine Malam Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith ibn Khalid. Daga shi mahaifin wannan Harith din ana ce mishi Khalid al-Qurashi. Wata Khalid sunan baban wannan Harith din Khalid al-Qurashi, mutumin Quraish. Allah Muhammad ibn Ibrahim yana daga cikin tabi'ai matasa, watan ƙanana. Tabi'ai hawa uku ne: akwai ɗabaƙan farko, akwai mutawassitun, akwai kuma sigar, ƙanana. Shi Muhammad ibn Ibrahim yana daga cikinsu. Ya shahara a tsakanin matasa irin wannan na lokaci da himman ilimi da kula da ilimin addini sosai, domin ya kai ma har ya zuwa saboda ruwaito hadisan shi sai da aka samu jigajigan malamai waɗanda suke hujja ne akan ilmul hadith suka yi mishi wasan star. Kaman wane? Kaman imamul fann Yahya ibn Ma'in. Idan aka ce malaman jarh wa ta'dil, watan malaman criticizing na abu hadisi, wanda za su gane waɗannan ingantattun mutane sun isa ruwaito hadisin Annabi Muhammad, to idan aka faɗi Yahya ibn Ma'in, shi shiru ake yi, ya inganta shi. Sannan akwai ɗan uwansa, abokinsa, shine Abu Hatim Razi, shi ma bijimin malami ne daga cikin wannan ɓarayin malaman jarh wa ta'dil, sai shi ma ya inganta shi. Sannan Imamun Nasa'i shi ma ya inganta shi. Allah, malamai guda uku irin waɗannan. Sannan shi Yahya, shi Muhammad ibn Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, Imamu Ahmad ne yake da magana a kansa. Imamu Ahmad yana cewa wa fiha ahadithihi shay'un li'annahu yarwi al-manakir. Yace ina da magana ni akan shi, saboda a cikin hadisan shi akwai inda yakan rinka ruwaito hadisai munkarai. Watan shi yana taba shi, yana ganin yana da matsala a ta wasu hadisan, amma ta wasu hadisan ya tsallake gada a wajen wa'incan bayin Allah. Su wannan Yahya ibn Ma'in su ne suke iya tantance waɗanda ma suka cancanta su ruwaito mana addini, domin shi almajiran shi kowanne malamin jarhu wa ta'dil ne. Kamar yadda za mu samu Imamul Mizzi. Imamul Mizzi yana da littafi Tahdhibul Kamal, mujalladi sama da 15, duk gaba ɗaya akan waɗanda ba hadisi ba ne a ciki, waɗanda suka ruwaito hadisai ne, musamman kutubu sitta. Sannan Ibn Hajar al-Asqalani yana da Tahdhibu Tahdhib, Allah, shi ma akan wannan. Sannan kuma yana da mene? At-Taqribu Tahdhib, banda irin masu Usdul Gaba, Ibn Asir da sauransu, irin su Al-Hafiz Ibn Abdul Barr. Allah, duk waɗannan mutanen menene suke yi? Tantance screening ga wanda za su ruwaito addini. Shi yasa shi wani lokaci kan ce ma almajiran shi: "Ta'alau naghtab billah, ku zo mu yi gulma a cikin al'amarin Allah." Gulma haramun ne, yakan ce to mu namu ya halasta, domin mu bambance ƙarya da gaskiya, mu bambance isnadi. Idan ka ruwaito mana addini, ka ce mana mu yi wannan za mu samu lada kaza, to wanda aka gaya ma kamata yayi ya ce wane ne isnadinka, daga wajen wa ka karɓo, shi waye wannan, me inganci shi a addini? Domin mene? Idan ba haka ba, ba za a iya bambance maganar Sayyidina Rasulullahi da maganar makaryata ba. Shi yasa zaka ga magabata na ƙwarai irin su Abdullahi ibn Mubarak, irin su Ibn Sirin, sukan ce: "Al-isnadu min ad-dini, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a." Isnadi, karanta isnadi, irin wannan aikin da su Yahya ibn Ma'in, su Abu Hatim Razi suka yi, su Imam Nasa'i, su Imam Ahmad, sukan ce yana daga cikin ginshiƙin abubuwa na addini, domin ba da ba su ba, kowa zai samu daman ya faɗi abin da ya ga dama a addini. Ina fatan an fahimta. To waɗannan duk sun inganta shi. To shi Muhammad ibn Ibrahim Shi kuma ya karɓo ga wane? Muhammad ibn Ibrahim ya rayu tukunna shekarun shi a musulunci, ya rayu, ya rasu hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 120 mafi ingancin zance. Amma wasu malaman mu'arrikhun suna cewa a'a, ya rasu hijira na da shekara 119 ne. Ina fatan mun fahimta. Shine Muhammad ibn Ibrahim. Shi Muhammad ibn Ibrahim shi kuma ya karɓo daga Yahya ibn Abdurrahman bin Hatib. Shi kuma ya karɓo daga malamin shi shine Yahya ɗan Abdurrahman ɗan Hatib. Wani Hatib ɗin? Hatib bin Balta'a, babban sahabin Annabi Muhammad. Ina ba ta mun fahimta. Shi wannan Hatib yana daga cikin sika ne daga cikin tabi'ai, shi ba shi daga cikin matasan, wata yana da ɗan girman shekaru. Domin tarihi yana nunawa shi yana da riwaya a wajen Abdullahi Ibn Umar, ya ruwaito hadisi kuma a wajen Anas bin Malik, ya kuma ruwaito hadisi a wajen Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Sannan ya rasu a wani shekara? Ya rasu hijiran Annabi Muhammad tana da shekara 104. Shine wannan Yahya bin Abdurrahman bin Hatib bin Balta. Ina fatan mun fahimta. Allah to shi kuma ya ruwaito daga wane? Shi wannan Yahya ya ce mana anna Umar ibn Khattab, lallai Sayyidina Umar ibn Khattab ganiyun an tarikh, babban khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, khalifa na biyu a tarihin musulunci, wanda ya shekara 10 yana khalifanci a zamanin Annabi Muhammad. Shine farkon wanda ya fara sa hasken fitila a cikin masallacin Juma'a, a cikin masallaci gaba ɗaya, ba na Juma'a kaɗai ba. Shine kuma farkon wanda ya tara mutane akan sallan tarawihi, sallan ashan da muke yi. Sayyidina Umar fallan shi na da yawa, har sayyidina manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce iqtadu bil ladaini min ba'di, ku yi koyi da mutum biyu da za su zo su jagorance ku bayana, su ne wane? Abubakar wa Umar. Wani lokacin kuma sayyidina Rasulullahi kan faɗi law kana Umar, law kana ba'di nabiyyan lakana Umar, da za a samu annabi a bayana da Sayyidina Umar shi zai zamo annabin Allah. Sai za Sayyidina Umar fahimtar shi a addini, fiqhun shi kawai yanda yake gane hukunci a addini, sai da aka rubuta mujalladi 2 a cikin sahabbai gaba ɗaya. Almajirin shi Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa da zan ga baitan rasulun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tare da shi, kamar yadda Imam Shu'ba yake faɗa, yace da zan ga mutane duk sun fahimci hukuncin addinin musulunci suka yi nan, sai in ga Umar ya dawo nan, yace la salaktu maslaka Umar, yace da na bar su na dawo wajen Umar, saboda abqariyun ne infitahi da Allah ya mishi. Shi yana faɗin abu ma zamanin Annabi, sai kuma aya ta sauka ta tabbatar da maganar Umar. Allah ya ƙara masa yarda. Sai na Umar bin Khattab ya kharaja fi rakbin, ya fita a cikin wasu jama'a. Jama'an nan daga cikin akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma wanda aka haife su bayan an wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fihim, daga cikin su akwai Amr bin al-As, akwai wani sahabin Annabi Muhammad ana ce mishi Sayyidina Amr bin al-As. Allah, wane ne Sayyidina Amr bin al-As? Shi ne sunan shi Amr, sunan baban shi As, shi kuma sunan kakan shi Sahmu. Shi wannan mutumin yana daga cikin Banu Umayya. Allah, yaushe ya musulunta? Ya musulunta a Amul Hudaybiyya, watan kafin a fathu Makka da shekara. Sannan shi yana daga cikin, ya haifi ɗan shi ya zamo gwarzo daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Ana kiran shi wane? Abdullahi ibn Amr bin al-As. Shi yasa malamai suke cewa sahabbai abadila wanda suka zo Abdullahi Abdullahi a gaban manzon Allah guda biyar ne, amma huɗu su ne ake ce musu abadila, ko kuma biyar. Idan ka ce Abdullahi Ibn Umar, zaka ce Abdullahi ibn Abbas, zaka ce Abdullahi ibn Amr ibn al-As, zaka ce Abdullahi ibn Zubair. Wa'innan guda huɗu ana ce musu abadila. Sannan Imamu Ahmad sai ya shigar da Abdullahi ibn Mas'ud. Me yasa malamai ba sa Abdullahi ibn Mas'ud ba? Saboda ya rasu kafin a fara kiransu. Amma wa'innan su ne abadilatul khamsa a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dukan su marwaita hadisi ne, malamai ne waɗanda sun ga Annabi Muhammad. Bal Abdullahi ibn Zubair ma shine farkon musulmi da aka haifa wanda muhajirai suka haifa a zama komawansu Madina. Akan shi ne Allah ya saukar da ma wadda aka rabbuka wa ma qala, har aka ɗauke shi ana kewaye garin Madina da shi ana takbir.
Ina fata mun fahimta. Abdullahi ibn Zubair, Allah ya ƙara masa yarda. To a cikin shi akwai wannan Allah. To shi sai da Amr bin al-As a wani shekara ya rasu? Shi ya rasu ne, ina daga cikin fadlan shi, yayi gwamna sau biyu a zamanin musulunci. Yayi gwamna zamanin Sayyidina Umar bin Khattab. Shi ne ya ba Sayyidina Umar shawaran a buɗe ƙasar Misra. Shi ya je ya gano ta, Sayyidina Umar bai san da ita ba. Ya ce mishi akwai al'umma a wannan yankin, ya kamata a kai musulunci. Sai na Umar ya ɗaura runduna ya saka shi, shi ya jagoranta, shi ya shigar da musulunci wannan ƙasar Misra. Sannan kuma shi ya zauna a wani waje ana ce mishi Fustat, har ya gina masallaci, har yanzu masallacin na nan. Da Allah ya karrama mu, sallan juma'a na karki a ƙasar a masallacin nayi, a masallacin Sayyidina Amr bin As. Malaman tarihi suna cewa shi wannan mutumin ya shiga da mutum 600 ƙasar Misra, dukansu sahabban Annabi Muhammad. Haka suka rayu kusan mafi yawancinsu a ƙasar Misra. Sannan ya yi gwamna na biyu, baitan sai na Umar ya rasu, sai na Usman ya zo ya cire shi. Ba a ƙara komawa da shi ya zama gwamna ba sai zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan, shi ma ya zama mishi gwamna a wannan lokacin. Allah, to ya rasu a yaushe? Ya rasu hijiran Annabi Muhammad tana da shekara 50 mafi ingancin tarihi. Wasu malaman kuma suka ce a shekara 45, 49. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine kaɗan daga cikin Sayyiduna Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yarda. Shi sai na Amr bin al-As, mai ruwaya ya ce mana akwai shi a cikin matafiya. Allah, to me zai faru? Yace hatta waradu haudan, har suka zo wajen wani tafki. Watan tafki wajen matattarar ruwa ne inda ruwa ke taruwa, ko ruwa na gudu ta cikin shi zaka samu tafiyan da yake yi ɗan kaɗan ne, amma ruwa galiban yana zaune ne a wajen. Allah, walillahi masalul a'la, ga mu da shi a nan kurkusa. In ka je lecture, shi ma tafki ne, haudul Chad, ko ga mu da shi a ƙasar Misra, haudu Nil, shi ma yana nan har yanzu, wanda wani riwaya ma yana cewa wa Nil min ma'il janna, ruwan Nil yana daga cikin ruwan da Allah ya alƙawarin za a sha shi a aljanna. Sai za Misrawa ka ji suna faɗan shi, suna mishi waƙa, suna marubuta, suna mishi abubuwa iri-iri. Ina fata an fahimta. Sai watan lake kaman tafki dai, ba kogi wanda yake mai gudana ba gaba ɗaya, shine ake ce mishi wannan haud. Yace to da yazo sai ya tambaye shi, faqala Amr bin al-As, sannan Amr bin al-As sai ya tambayi shi mai gadin wannan tafkin, sai ya ce mishi mene? Faqala li sahib al-hawd: ya sahib al-hawd, hal taridu hawdaka siba? Shin dabbobi na zuwa su sha wannan ruwan wannan tafkin ko ba sa sha? Ina fatan an fahimta. Shin ruwan dabbobi suna zuwa su sha ruwan wannan da wannan tafkin su amfani da shi ko ba sa sha? Ko kuma a'a, shin dabbobi na bi ta wajen shi amma dai akwai sha a ciki? Allah sai kafin ya bada ansa, faqala Umar bin Khattab, sai Sayyidina Umar bin Khattab ya sauri kafin shi wannan ya bada amsa, sai ya sauri sai ya ce: ya sahibal hawd, la tukhbirna, kada ka gaya mana, kai mai tsaron tafkin nan, kar ka gaya mana amsa, dakata. Mene dalili? Ya ce fa inna naridu ala siba wa taridu alaina, domin mu ma muna amfani da abin da dabbobi suka sha muna sha, muna amfani da abin da suka bi ta wajen, ma iya wanke kayanmu, ma iya amfani da shi a wasu ababe, ma iya yin ibada da wani in bai zama na tsarkin shi ya gushe ba. Don haka kakka gaya mana. Allah, menene yasa sai na Umar yayi haka? Akwai wani ka'ida da malaman usulul fiqh suke gina hukunci da shi, suna cewa al-yaqin la yazulu bi shakk, watan al-aslu fil ashya ithbatul yaqin. Shi aslan duk ruwa in ka ganshi mai yawa, al-aslu fihi tahara, asalin shi watan da ka kalle shi kawai ka kaddara mai tsarki ne, kar ka kaddara mishi yana da najasa. Saboda menene? Sai ba zai yiwu ka tabbatar mishi da wannan ba sai ka ga abin da ya kawo da najasa. Shine al-aslu fihi al-tahara, watan al-yaqinu la yazulu bi shakk. Domin da ya bar sai na Umar, da ya bar wannan mutumin ya faɗa, kila ya ce eh, ai bayan sun wuce nan na taɓa ganin wani dabban ma yayi fitsari ya zuba a ciki. Kaga gaba ɗaya al'umman da suke wannan halin suna cikin hali ne na tsanani na buƙatar ruwan, ƙila da wannan rashin ruwan ya sabbaba ibada ya gagara.
Rayuwa ya nemi ya gagara da shauransu. Shi yasa sai na Umar sai ya sauri ya amfani da wannan ka'idan, sai ya toshe bakin shi. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Misali, zaka iya zuwa waje sai ka je ka ga ruwa. Da yawa malaman fiqh sun gina hukunci da kanshi. Ka je ka ga ruwa ko ka je ka ga wani abinci, ga tsananin yunwa ya kama ka, amma abincin ga nama a ciki, kana zuwa ka ce, ah, to ai wannan kila zai iya yiwa ya zama naman kaza ne, naman ka, a'a, rufe idan ka ɗau naman sa a baki. Saboda al-yaqin abin da ya kamata ya zamo a asalin shi shine ya zamo tsahiri, dabba ne wanda shari'a ta yarda ka ci. Amma idan kai taurin aukar da kokwanto, to kokwanton nan zai kauda wancan yaqin. To su kuma ka'idan malaman fiqh, al-yaqinu la yazulu bi shakk, baya ba watan abin da kake kokwanton shi baya kauda yaqini. Al-yaqini shine fihi asli ya kasance mai tsarki ne, mai tsarkakewa. Ina fatan an fahimta. Shi za su na Umar ya ce mishi haka, a'a, mu ma muna amfani da abin da wannan dabbobin suka rage, muna kuma shan abin da suka sha, don haka su ma suna shan abin da muka sha da abin da muka bari. Kaga kaman wannan yana gaya mana hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya gabata jiya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ya tabbata Ummul mu'minina Aisha tana cewa manzo Allah ya ce mamage laysat bi najasin fa innaha ka ahad fa innaha ka ba'd ahli albayt, ita kaman ɗaya ne daga cikin mutanen gida. Ina fatan an fahimta. Wannan wa'insu irin dabbobi ne, kowane dabba ne za a yi mishi haka? A'a, dabba wanda ya kasance mu'allafin, wanda aka yi sabo da shi, misali awaki, shanu da irin wa'innan, wanda ka tabbatar ma cewa baya alaka da ƙazanta ko da yaushe, ko kuma bai cin ƙazanta ko wani abu haka. Ina fatan an fahimta. A wannan ya nuna cewa abin da suka rage tsahiri ne, za a iya amfani da shi, domin ga jamharatu sahabar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun amfani da shi, kuma ga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda, yayi amfani da shi a gaban sahaba bila munazi, bai samu wanda ya mishi jayayya ba. Wannan ya a wajen malaman usulul fiqh sai su kalli irin wannan hukunci suke su kalla, sai su ce an samu ijma'u sukuti. Ijma'i kala kala ne. Akwai ijma'in da sai an samu wane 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 sun ce, ba wai duka al'umman ba, amma mafi girma, wata mafi sani daga cikin al'umman, manyan malamai, a samu mafi yawa su faɗa, sai a ce ijma'i ya samu. Ko da ko an samu wani irin malamai kaɗan daga ciki haka sun bijire ma abin. Ina fata an fahimta. Amma idan ya zama na an yi abin a gaban sahabbai kuma aka tabbatar da shi, ba a samu wanda ya ce ƙala ba, ba wanda ya inkarin wannan abin, wannan ya zama ijma'u sukuti. Ijma'i ne amma aka yi na shiru saboda ba a samu munazi ba. Ina ba ta mun fahimta. Wannan abin da wannan hadisi ke tabbatar mana kenan. Sai hadisi na gaba yake cewa Imamu Yahya yake cewa haddathni an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar kana yaqul in kana ar-rijalu wan nisa'u fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yatawadda'una jami'an. Allah malan yake cewa Imamu Yahya yake cewa ya karbo daga Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga Imamu Nafi. Imamu Nafi tarjaman shi ya gabata, ya karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, shi ma haka. Kana yaqul Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance yana cewa in kana rijal, lallai mazaje sun kasance, wan nisa da mata, fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, zamanin Annabi Muhammad, yatawadda'una jami'an, suna yin alola a tare. Allah, wannan asar nashi akwai ban mamaki, akwai nukat iri-iri. Na farko nukan da za mu fara tsayawa a kanta kafin komi, nuka lugawiyya. Akwai nuka lugawiyya. Wannan idan muka kalle shi ya ce in kana, in ta zo ta shigan ma af'alun nasikha, a wannan dole sai an samu taqdir. Wannan in an a nan al-mukhaffafa ne min as-saqila. Maimakon a ce inna sai aka ce in. To ina ismuha zai zama damir sha'an, ai innahu kana, jumlatu kana shine khabar nata. A Qur'ani akwai irin shi ƙwarai, wa an laysa lil insan, ga an can ga ta nan, sai abin da ya zo gaban ta laisa.
Aslan maganan abin da yake wa annahu laysa lil insani illa ma sa'a. Ismuha damir sha'an a nan wajen shi ma abin da ake nufi wa annahu laysa lil insani illa ma sa'a. Ina ba ta mun fahimta. Sannan wa in kana rijal Allah rajulun mufradun, rajulani a sai ya zama musanna, rijal sai ya zama mene? A jam'i. To annisa'u shi kuma ya zama mene? Mufraduhu la mufrada lahu. Ismul jam'i ne, bai da bai yiwa kai ko kuma akwai wani mujtahid kila ya mana ishtiqaq, mu samu mazhaba kufawiyya, limantiya da dauran irin wannan. A ba mufradin shi. Idan ka ce imra'atun, imra'atan, sai dai ka ce nisa'un, shine ismul jam'i. Ko kuma a'a, kila wani ya ce maka a'a, a ce niswatun, saboda amma duk inda kalmar niswatu ta zo bata kai yawan kalmar nisa'u ba. Nisa'u yana nufin taruwan matan gaba ɗaya, amma niswatu, alhamdulillah, niswatu yana magana ne akan matan sun kai ma jam'i amma ba su da yawa kaman wancan. Kaman idan ka ji kalman nafru, nafaru, za ka ga gaba ɗaya daga ɗaya ne zuwa tara, bai kai ma jam'in shi ya wuce yanda ake nufi ba. Bai kai ma irin kalman da za ka kira jama'a ba. Jama'a ya haɗa kowa da kowa, amma me ya mufrad ɗin shi? Ba yi da shi. Kaman kalman ƙaumu, za ka ga baka da mufrad ɗin shi, amma kana da jam'in shi. Ismul jam'i ne wannan. Ina fatan an fahimta. To mun wuce wannan. Alif da lam da ke cikin shi wani irin alif ne? Adatu ta'rif. Ga nan ar-rijal, an-nisa. Wannan in muka kalle shi zai ba mu dama mu gane wannan adatu ta'rif ne, yafidu mene? At-ta'rif al-jins. Bi ma'ana da zaka cire shi ba zai nuna mana cewa kai wannan yana nuna cewa jinsi ne, yufidul jinsin nisa. Kaman ar-rijal ya sha bamban da rijalun, da ka faɗe shi ka sa mishi wannan yastagriq kullu man tahaqqaqa fihi ar-rujula, duk wanda ya tabbata ya zama rajul ne ya shiga ciki in ka ce ar-rijal. Haka nan an in ka ce an-nisa, duk wanda ta kasance ta zama mace ce ta shiga cikin wa'innan. Ina ba ta an fahimta. To amma kuma akwai inda yake zuwa alif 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 walla yufidu mene? Istigraq, yufidu al-istigraq. A wani waje idan ya shiga masuna wanda yake jinsin al'um abu ne gaba ɗaya, kaman kalman insan. Ba Allah ya ce mana wal asri innal insana lafi khusrin ko? To ai ya za ka yi ka bambance shi da irin wannan alif wallam wanda yake yanda yake ifidu aljins kawai da kuma wanda yake yafidu al-istigraq? Shine idan ka cire alif da lam ka sa kulli ya shiga. Yanzu wal asri innal insana lafi khusr. A fi ghairil qur'an, in ba a qur'ani ba ya halasta ka ce inna kulla insanin lafi khusrin, ga kullu ta shigan makalma. Amma ba zai yi ka ce kullu rijalin, a ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ana. Ina fatan an fahimta. To wannan alif da lam ɗin baya fa'idantar da istigraq, bai shigar da kowa da komi. Amma can da alqur'ani ya ce innal insana lafi khusrin, duk wanda yake ɗan adam ne kowane ne shi, da babba da ƙaramin shi sun shiga ciki. Amma wannan ko da kace ar-rijal, a wanda ya shiga rajul ne, kaga sha bai shiga ciki ba, fata bai shiga ciki ba, da shauran irin wa'annan. Duk wanda a watan shahamatun rujula bata tabbata a gare shi ba, bai shiga cikin wannan jinsin ba. Ban sani ba ko kila malamai kun fahimce ni ko? Yawwa. To wannan kenan. Idan muka kalle shi za mu gani ga nan yana ce mana to Allah, sai kuma nukta wanda ita take kuma hadisiyya, sina'atul hadith. Mun ji ga nan ya ce mana ai mazaje da mata sun kasance a zamanin sayyidina Rasulullah suna yin alola tare, ko ba haka hadisin ya ce ba? Idan muka koma janna, yatawadda'una jami'an, wannan jami'an mansuban ala ala al-hal, ala gaftu mala, ala al-hal, ay halat kaunihim mujtami'in. Ina fatan an fahimta. Mansub, to ina sahibul hal?
Sahibul hal sai ya zamo mene? Wannan wawul jama'a yatawadda'una, ina fata an fahimta, shine fa'il a ciki, shine sahibul hal. Ina fata mun fahimta. To mu koma sai na kusa akan hadisi. Akan hadisi ba Allah ya ce mana mata da maza zamanin Annabi Muhammad suna yin alola tare. A ƙa'idan sina'atul hadith, idan sahabi ya zo ya faɗi wani abu sai ya ce fi zamanin Rasul, a zamanin sayyidina Rasulullah, to wannan yana da hukumin raf'i. Watan kenan wannan abin hadisi ne, ba wai shi fatawan shi ba ne, yana da hukumin raf'i, ya zama marfu'i, hadisi ne marfu'i, ya inganta kawai wannan a wajen wasu malamai da yawa. Amma wasu daga cikin malaman hadisi suka ce ba zai yi ba, a'a, domin zai iya yiwa bai riski abin ba, ya dai faɗa ne, amma wannan maganan su yana da rauni. Malamai sun fi riskar da cewa idan ka ji sahabi ya ce maka ko ya baka labari ko tabi'i ya ko sahabi khasatan ya ce maka fi zamanin Rasul, to wannan hadisi ne ya faru. Ina fatan an fahimta. Allah, to idan mata da maza ga su a haɗe, ya za a yi a ce suna alola tare? Sa wannan daurin fuqaha da malaman usul, ya za a yi a ce suna alola tare mata da maza? Allah, wallahi za mu iya samu alaga su malam Imam Ibn Majah, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin sunan nashi ya ruwaito mana hadisi daga Ubaidullah an Nafi'in an Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda. A wani riwayan kuma ya ruwaito daga Hisham ibn Urwa an Malikin. Imam Malik da ya zo ya faɗi wannan hadisin sai ya ce fi ina'in wahidin, ai a ƙwarya ɗaya ma suke alolan tare. Kaji wani wata sabuwa. Allah, Abu Dauda, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma da ya zo sai ya ruwaito mana hadisi daga Mu'ammar, shi ma Mu'ammar ɗin ya ruwaito mana daga Ubaidullah, Ubaidullah an Nafi', Nafi' ɗin nan an Ibn Umar, Ibn Umar ɗin nan shi ma ya ce mana mene? Shi kuma ya ce, sai ya kawo riwayan shi, sai ya ce wa tudli fihi ay wa nudli fihi bi aidina, ai haɗa ma hannu muke yi in mun saka a ciki. Allah, kaga duk yanda zaka yi ka kora abin, ga wannan riwayoyin guda biyu, to ya za mu yi mu daidaita abin? Musulunci da ya hana cuɗuwan mata da maza, haka ne ko? To amma kuma ga hadisi ya ce suna yin alola mata da maza a haɗe. Imamu Malik ya ƙara ma abin sharhi, ya ce ai a ƙwarya ɗaya ma. Imamu Abu Dauda ya ce ruwaito ruwayan cewa ai ma har hannunmu na haɗewa. To ba ya za ka yi da wannan kai kuma? Nan sai mu koma mu ga mai Alhafiz Shekul Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya fahimta. Ya ce wannan ya faru ne kafin saukan ayan hijabi, kafin a saukar da ayan hijab, watan a saukar da ayan cewa a'a, maza kada su rinka shiga wajen mata, mata kada su rinka shiga wajen maza. Dalili kuwa wannan wata aya ne, ayatul sura, ayatul hijab, ita ce ayan da take cikin suratul Ahzab: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إله ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين بحديث. Duk har ya zuwa ƙarshen wannan ayan, kaga an hana mazaje shiga. Da maza sai manzo Allah ya zo kawai sai ga maza a cikin gidan shi birjit, ga mata na kaiwa na dawowa, in abinci ne aka yi su ci su sha, suna zaune kuma a dinga hira. Sai Allah ya saukar da aya, a'a, ai har magana ma kada ku rinka yi da su sai min wara'i hijab, wata in mazan na nan to matan ya kasance suna bayan wannan gini. Ina fatan an fahimta. Wannan ayan sai ta bambance alaka tsakanin maza da mata. Yace to wannan hadisin ya faru ne kafin a saukar da wannan aya, amma duk da haka bai haramta ba mutum, misali mutum ne yana da matan shi guda huɗu, sa yi haka sai su alolan tare, ko kuma a'a, mutum da muharraman shi ce, kaman uwa, kaman yan uba, kaman kanwan uba, wanda ba zai taba auren su ba, amma banda ƴaƴan su ba, kaman kuma mene, kaman ƴan shi, kaman kanwan shi, fi alolan tare, wannan ba matsala ba ne a shari'a. Ina ba ta an fahimta. Wannan taujihin Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani kenan. Allah, wani daga cikin malamai ya ce wallahi ai shi ba abin da yake gani kenan ba, watan abin da ya faru shi yin wannan alolan an taɓa yin shi a musulunci, amma an yi ne a waje ɗaya, sai ya zamana Ga mazan nan ga matan nan, sai aka yi alolan. Duk fa ana neman ma shari'a mafita ne ana kowannen su. Shi yasa Imamu Busiri, Allah ya kara mishi yarda, yana fa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-yami aw rasfan min al-yami. Ka gani, ya ce kowannen su daga sayyidina rasulullahi yake ɗauko hukunci. Sai ce a'a, ai ƙwaryan alolan an ijiye ta, amma ga wajen mata ga wajen maza. To sai mu koma nassin hadisin, zai taimaka mishi. Sai mu ɗauko riwayan Ibn Hajar, ya ce to ai in aka ɗauko riwayan Imamu Malik da ya ce fi ina in wahid, bai yiwa a ce mata can maza nan kuma abu ɗaya. Kai gashi ka ce haka, wajen maza daban wajen mata daban, to ya za a yi kuma su yi da abu ɗaya? Wannan zai ɗan in kun gama wanke hannu ne ku miƙa ma wa'annan su wanke hannu a dawo da shi, ba zai yiwu ba. Aka samu wani malami ya ce a'a, to ai ba abin da yake nufi kenan ba. Shi abin da yake nufi shine wannan malami shine malamin mazhaban Malikiya ne, ana ce mishi Ibnu Tin. Shi Ibnu Tin ɗin nan yana daga cikin malaman Malikiya, almajirin Imamu Suhnun. Yace Imamu Suhnun mai Mudawwana ya ce a'a, ai yanda aka yi a wannan hadisin, watan ga ƙwaryan ce guda ɗaya, amma matan sai su zo su yi alolan su tafi, sai mazan su yi alolan su tafi. Sai mu koma kan hadisin, ya ce ya tawadda'una jami'an, suna alola a tare lokaci ɗaya. Ya za ka ce mana wa'innan su tafi, wa'innan su tafi, yayi daidai? Imamu Suhunun nan naka bata shiga ba. Sai mu koma kan wane? Imamun Rafi'i. Imamun Rafi'i ya ce a'a, ai ba haka abin yake ba. Inda abin yake, watan kowa da matan shi ne suke yin alolan, sai wannan su zo, sai wannan a to ai shi Abdullahi bin Umar da ya zo yana ya ce mana ar-rijalu wan nisa'u, ya ce mana wa imra'ati, bai ce da imra'atu ba, bai ce da mace ba, da mata ya ce. Kaga shi ma wannan nashi ba zai yiwu ba. Duk luga ta tsara komi da riwaya. To ta yaya za a koma? Dole sai an koma ma Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima a sahih nashi ya ruwaito hadisi, shi kuma ya ruwaito daga wane? Shi ma ya ruwaito daga Mu'ammar. Mu'ammar ɗin nan annafi'in an Ibn Umar. Shi Ibn Umar da kanshi ya ce annahu absara nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa ashabahu, sannan wan nisa ma'ahum yatatahharuna, kulluhum yatatahharuna minhu bi ina'in wahid, kulluhum yatatahharuna minhu. Shi Ibn Khuzaima ingantaccen hadisi ya zo da shi, ya ce Abdullahi Ibn Umar ya ce mishi ya ruwaito, ya ce shi da idan shi ya ga manzon Allah da sahabban shi da mata dukansu suna alola da ƙwarya ƙwaya ɗaya, kuma gaba ɗayansu ɗin nan da shi suke alola, kowa zai yi amfani da shi, wannan ma ya yi amfani, duka a abu ɗaya. To kaga idan muka kalli wannan hadisin za mu ga babu makawa sai dai a koma fahimtar Shehul Islam Ibn Hajar. Kenan wannan an yi shi tun daga hadisi ingantacce, kaga wani tawili ya kau, an yi shi amma kafin ayar saukan hijab. A ce wannan mata su nan maza su nan, ba a yadda alaƙa ya rinka cuɗuwa tsakanin maza da mata ba. Ina ba an fahimta, an taɓa yin shi a musulunci. To don haka yanzu ba za ka ce za ka dawo da irin wannan baka ce ai an taɓa yi a musulunci har alola ma an yi, don haka mata ko ina ku shiga. A'a, Allah ga su mana. Alƙur'ani ya zo, aya sun zo, Alƙur'ani yana ƙayyade hadisi galiban, shine abin da yake rashi a wajen malaman usul. Amma hadisi ya ƙayyade Ƙur'ani, wannan abu ne wanda aka yi saɓani akan shi. Ina fata mun fahimta. Allah, to wannan hadisin me zai nuna mana? Zai ƙara nuna mana wani fa'ida guda ɗaya. Idan ya kasance ma gashi mata da maza ana yin amfani da ruwan alola, ashe ya nuna mana cewa namiji zai iya amfani da sauran ruwan da mace ta yi amfani da shi, sai tsarki da shi. Wannan shine fahimtar Imamu Malik, shine fahimtar Imamu Shafi'i, shine fahimtar Imamu Abu Hanifa. Amma sabanin mutum biyu, Imamu Ahmad bin Hanbal, na ce shine fahimtar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa. Sabanin kuma Imamu Ahmad da Imamu da Dawudu Zahiri. Akwai wani gasirkumin malami, shi kanshi wannan malamin mai mazhaba ne da kanta, sunanta mazhaban Zahiriya. Suna da littafi yanzu wanda ya rage a doron duniya, ana ce masa Muhalla ta Ibn Hazm. Ita wannan mazhaban galiban wanda duk ya timbel, ai astaghfirullah, malaman da suka cika da ilimi in suka yi saɓani da Malikiya, in suka bar Malikiya wannan mazhaban suke komawa, saboda ba a yi mata aikin da aka yi mata a cikin garin Spain ba.
Andalus. Watan aslan wanda ya rubuta wannan, mai wannan littafin, wasu malamai suna cewa yana cikin ƙasan wannan ne, Barcelona, ɗan ƙasan Barcelona ne, eh, amma ba kaftin ba ne alaga. Shekul Islam ne, Ibn Hazm az-Zahiri. Yawwa, ina fatan an fahimta, domin Spain sun ƙwace mana abubuwa ne da yawa. A Barcelona ɗin nan malam gwarazan malaman musulunci akai. Sannan idan ka dawo Madrid haka za ka same su, akwai Garnatsa, wannan Garnatsan duniyan ilimi ne. Sannan kuma idan ka dawo Qurtuba, malamai suna ce mata asimatul fikri, watan capital na tunani, malaman musulunci ne a wajen. Za ka je ka ga masallaci can kame mai yanzu masallacin Qurtuba da aka kori musulmai da wane ne, babu irin shi, irin hidiman da aka yi ma ilimi bayan wancan kurun din. Amma yanzu in ka je hoton cross ne a wajen da Jesus, ba a komi sai dai ka je ka yi ziyara. Wata rana wani daga cikin malamai na a Misra ya ce min, Ibrahim, na je na shiga, na ce ya kai doktor? Ya ce ai sai da ne nafila a wajen. Suka yi ta kallo na suna dariya. Ya ce saboda takaici ya dame ni nema Allah nafila a wajen. Ya ce inda su Imamu Qurtubi, su Ibn Hazm, su mashayikh islam suka zauna suka yi addini hidima, ya ce yau gashi cross ne a gaban alƙiblan masallacin mutanen Spain kenan. Alga mala aure aka yi dan a ruguza musulunci, a kori musulunci a ƙasa. Ina fatan an fahimta. A gashi kwanan nan ma raguwan makabartan da yake ƙasan sun ce a ɓamɓare shi, a kwashe shi, a watsar. Har wannan mene sunan su, UNICEF, zuma ba UNICEF ba, masu kula da wajajen tarihi haka, su ne suka kawo cewa bai kamata a yi haka ba. Ka gani? Amma mu kuma gashi sun zo sun ɗauki sunan garuruwan suna amfani da shi wajen ƙwallo, mai ta ihu muna wannan ƙwallo ta danne, duk ba mu san wa'innan kakanninmu ba ne. Alaga kuma tun cike suke da iyayenmu wanda suka yi addini hidima. To su a wajensu da Imamu Ahmad da Dawudu Zahiri sun ce a'a, dalili idan ya zama nan mace da namijin suka yi amfani da ruwan suka yi wanka, ya zama na ruwan ya saura, to namiji ya iya yi. Amma in ita mace ce ita kadai, to in ta wanka ba ka yi amfani da ruwan ba. Amma wannan maganan nasu da fatawan nasu ya saba ma malamai, ya saba ma wani hadisi, domin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ga yana amfani da sauran ruwa wanda matan shi ce tsarki da shi, da sharadi ba ba sabulu a ciki, ruwan da ce tsarki da shi yana amfani da shi, wanda Ummul mu'minina Maimunatu, Allah ya kara mata yarda, manzo Allah ya yi amfani da shi. Sannan kuma akan fahimtan jumhurin malaman al'umma suka tafi. Ina fata an fahimta. To wannan dai ina ganin yau nan za mu tsaya da wannan hadisi, da fatan Allah ya datar da mu, sai in akwai 'yan tambayoyi mu amsa, sannan kuma insha Allah mu tashi mu sallah. Da fatan Allah ya amfana da mu alfarma shi da Rasul. Faddal malam Nura.
Wai kuma wanda suke suna alula a tsaye da wanda suke yin alula a zaune, wanne ne a sunna?
Na'am.
Wanda suke alula tsugunne da wanda suke yin kuma a tsaye a tsaye wanne ne a sunna?
Eh. Eh. To, Shehu Malam Nura. Malam Nura ya ce wai da Allah masu alola a tsaye da masu alola a tsugune, wanne ne ya zo a sunna? Malam Nura, za ka ga ikon Allah, duk ran da ka tsallake nan ka je ƙasashen Larabawa za ka ƙara ganin buta alaga su. Alola duk da ka gan shi a tsaye muke yi. Ba ma waje, to ina za ka zauna? Ba su da lokacin zama alaga su malam. Komi a gurguje ne. Masallatai babu masallaci, abin ban mamaki su wajen su babu masallacin da zaka gani face akwai wajen makewayi, wajen sai ka je kai wanka ma kai fiyar ka fito abinka. Sannan galiban masallaci da hospital a jikin shi, sannan masallaci da wajen akwai wani abu sabil, za ka rinka ganin lokacin zafi kawai firiji ne na shan ruwan sanyi, ka sha ka ƙara gaba ka je kai sallah. Malam Nura, babu wannan mubahi ne a musulunci. Ba wani sunna hadisi da ya tabbata cewa ka yi alola a zaune shi ya fi lada ko ka yi alola a tsaye shi ne ya fi lada. Mubahi ne, watan ba in ka yi ba lada ba lada. Ka fahimta? Sai dai in ka yi ne kawai don niyyar ni dai bari in bauta ma Allah da irin wannan ko Allah ya karɓa, amma ba kai da awan cewa ai wannan ma haka manzon Allah ya yi ba. Ina ba ta fahimta. Sai Allah ya datar da mu a kalman annabi. Inda saɓani yake wajen shan ruwa ko shan wani abu, shin ka sha a tsaye ko a zaune? To duka ya faru. Malamai galiban wasu sun tafi akan cewa duk abin da zaka sha ka sha a zaune shine aka ga manzon Allah ya fi. Amma Abdullahi ibn Abbas kuma ya ruwaito mana hadisi ya ce mun gan shi ya na tatso mishi nono kawai sai na gan shi ya miƙe tsaye ya sha, ni ma sai na miƙe tsayen na sha. Malamai suka ce to ya halatta ka sha dan fiyo watan ka da dan wani dan abin sanyin ka ka sha su a tsaye, alaga su malam, ba dole sai ka zauna ba.
Yawa, in dai mun samu wanzu Allah ya taɓa yi ko sau ɗaya, ai mun samu hujja ala ga. Akwai wani?
Ita mage takardunta ko nata mai tsarki da zahiri da zama turosonta ba da fitsarinta.
Eh, tuwansanta da fitsarinta idan ya kasance ba zai yana bin naman jikinta ne. Idan ta kasance mai tsarki ne ita ma haka. Allah, amma banda in tana cin najasa. Da za a samu wata mage sai ya zama tana cin najasa, a to ai fitsarinta da komai nata ya zama najasa. Baka ga kaza ba? Saboda me yana ta amfani da abu mai najasa, amma to yanzu ka yanka kazan ka ce kuma ai naman ma najasa ne, ba sai in ce maka na san inda ake yarwa ba. Ina fatan an fahimta. Amma kashinta da fitsarinta najasa ne wannan. Ina fatan an fahimta. A shikenan. To Allah ya samu dace. Allah ya dace da mu, Allah ya amfanar da mu alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi.